Yadda za ka iya ƙwato account ɗin Facebook ɗinka da aka yi hacking ko kuma aka sace cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala.
Kafin mu ci gaba, ina so ka yo ƙasa ka danna wannan alama mai alamar subscribe. Bayan ka danna ta, ga alamar ƙararrawa, sai ka danna, sannan sai ka yi sama ka danna wannan alamar ta like, sannan sai ka danna alamar nan ta share. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Ku tura tare da 'yan uwanku, kowa ya gani, baka san wa zai amfana ba ta dalilinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau insha Allahu bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka iya kwato account ɗinka na Facebook da aka yi hacking ko kuma aka sace ko ka manta password cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kasantuwar yanzu muna cikin zamanin da zaka ga ba ranar da za ta fito ta faɗi sai kaga an yi wani hacking ɗin account. Tambaya da yawa sun min yawa sosai akan maganar ya za in karɓo account ɗina. Wasu zaka ga har so suke su biya ka kuɗi ka kwato musu account ɗinsu na Facebook ko kuma na Instagram. To don haka a yau insha Allahu zan yi bayanin yadda zaka iya kwato account ɗinka na Facebook cikin sauƙi da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan ina buƙatar wannan bidiyo kuma sa like, sannan kuma sa share. Idan na ga ya kai kamar 2,000 kallo, misali idan ya samu biyu 2,000, ya samu like 200, insha Allah ne kuma zan muku hanyoyin yadda ake kwato Instagram da sauran account baki ɗaya. Da haka yanzu abin da muke so da ku shine taimako. Idan muna yin bidiyo ba a kallo da yawa, ba za mu iya yin komai ba, wallahi ba za mu iya yin komai ba, saboda ka ga mu ɓata kuɗi, mu ɓata lokaci sannan mu yi bidiyo, amma sai ka ga mutanen da suka kalla kaɗan ne. Ko kuma ka ga mun sha wahala mun kammala yin bidiyo, sai ka ga mutanen da za su taimaka su maka like ko su maka share yan kaɗan ne. To idan ba kwa like, ba kwa share, hakan yana rage mana ƙarfin gwiwar mu na yi bidiyo. Don haka kasantuwar yanzu wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci na ƙwatar account ne, muna buƙatar kowa a cikin ku idan ya kalli wannan bidiyo ya tura shi ko da group ɗin WhatsApp ne ɗaya ko kuma group ɗin Facebook guda ɗaya, sannan kuma ya zo ya danna alamar like. Idan har na ga sama da mutum 2,000 sun kalli wannan bidiyo, ni kuma na muku alkawarin cewa zan kawo muku hanyoyin da za ka iya kwato account ɗinka na Instagram baki ɗaya. Mu je mu fara bidiyon mu, kar mu ɓata lokaci. Da fara, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar wayar mu, ga ta nan ta bayyana. Kamar yadda muka saba, duk wanda zai shiga Facebook ɗinsa, kamar yadda kuke gani haka yake buɗewa. Bayan ya buɗe, mutum zai zo zai rubuta email ɗinsa kamar haka. Misali, bari mu rubuta email ɗinmu mu gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine email ɗina. Ga kuma misali wannan password ɗin da na sa ba daidai bane, amma bari mu jarraba ku ga me zai rubuta. Yanzu bayan jarrabawa kun ga abin da ya rubuto: password ɗin da ka sa ba daidai bane, don haka kana so ka samu wani password ɗin. Misali gashi nan za su ce ma, "Did you forgot your password?" Me ya faru? Mu ɗauka yanzu na sa password ɗin da na sa a Facebook ɗina. Yanzu gashi nan na sa, an ce min password ɗina ba daidai bane. Ma'ana ka kenan kamar an yi hacking ɗin account ɗina. To bayan sun nuno min wannan message, na san yanzu cewa wani ya canja min password ko kuma ni na manta password ɗina. Wannan yana nuna cewa tabbas an yi hacking ɗin account ɗina. To ya za in yi ƙoƙari in dawo da wannan account ɗin cikin sauƙi? Baka da matsala. A cikin biyu ka tabbatar da abu ɗaya: ka tabbatar da cewa email ɗin da ka buɗe Facebook ɗin yana nan, ko kuma lambar wayar da ka buɗe Facebook ɗin tana nan. Bayan ka tabbatar da haka, sai ka zo nan wajen. Gashi nan wannan wajen da kuke gani, gashi nan a ƙasa, ƙasan create new account, an rubuta forgot password. Kawai sai ka danna. Bayan ka danna, gashi nan zai rubuta ma sunan account ɗinka. Kun ga sunan account ina ya bayyana. Sannan zai rubuta, zai ce min me? Send code via email. Zai ce shin mu turo ma code a email ɗinka? Kawai sai in tabbatar da cewa wannan alamar blue ɗin ta hau kan wannan rubutun. Wannan alamar yar blue ɗin da kuke gani, ga ta nan. Yanzu idan na danna na ƙasan nan, za ku ga ta koma mal. To sai in tabbatar tana kan wannan na saman. Idan lambar waya ce a account ɗina, lambar waya ce za ta bayyana. Ka kumanta, lambar waya ce za ta bayyana ba email ba, saboda kar wani ya ga shi ba email ne ya bayyana nan ba ya ce ba haka ba. Ni saboda da email na buɗe, kun ga email ne ya bayyana. Bayan nan zan zo nan wajen in danna next. Bayan na tabbatar da cewa su turo mun code, sai in danna next. Yanzu ina danna next, za su ce in sa wasu lambobi guda shida. A ina zan samu wannan lambobin? Lambobin yanzu haka sun turo mun su a email ɗina ko kuma sun turo mun su a lambar wayata idan da lambar waya ne. Da haka idan lambar wayar ka ce a wajen, kai tsaye sai ka duba message, za ga sun turo ma. Amma in lambar waya ce, za su na baka zaɓi guda biyu, za su ce mu turo ma message ko kuma mu kira ka. To ka danna gun da za ka ce a turo ma message, saboda message za ka ga lambobin. Idan kira ne kuma ba dole ka ji me suke cewa ba. To yanzu ina zan je in samu lambobin? Kai tsaye sai in tafi email ɗina. Misali ga email ɗina na a cikin Opera ta, ba in yi refreshing ɗinsa ku ga. Bayan na yi refreshing ɗinsa, kun gani Sako daga kamfanin Facebook. Kun gani ya turo mun, kawai sai in danna sai in buɗe. Kun ga sun ce gashi nan, "We receive a request to reset your Facebook password. Enter the following password reset code." Gashi nan za su ce mun samu labarin cewa kana so ka kwato password ɗinka ko kuma ka canza password ɗinka. To ka sa wannan code ɗin sai mu baka dama. Kun ga wannan code ɗin gashi nan sun turo shi guda shida, sai in kwafe shi kamar haka. Ya danganta dai, in na ga dama zan iya haddace shi. Misali kun gani 57 28 75, haka ne. Kawai sai in zo nan misali sai in rubuta shi a nan wajen kamar yadda muka sani, 57 28 75. Ka kuma ta wannan ba shine password ɗinka ba fa, wannan ba shine ba, a'a, damar da za ta baka ce kwato password ɗinka. Bayan ka rubuta shi kawai sai ka danna next. Yanzu kana danna next a nan wajen za su ce to yanzu ka sa sabon password wanda ranka yake so. A nan sai ka tabbatar ka samu password ɗin da ba za ka iya manta shi ba. Da haka ne yanzu a nan bari in gwada sa wani password haka, ba in sa muku password ɗin kai tsaye sai in dawo. Ka sa password ɗin kamar haka sai ka zo ka danna wannan alamar ta next. Yawwa, zai tambaye ka shin kana so ka zauna login in ko kuma za ka wannan, kawai ka bar shi login in wannan zaɓin na ƙasa sai ka danna continue. Gashi nan zai tambaye ka wayannan bayanan, in kana so zaka iya cewa not now, in kana so zaka iya cewa okay. Ni bari in danna okay. Kamar yadda kuke gani cikin sauƙi yanzu gashi nan na dawo da Facebook account ina. To da wannan hanya haka ake dawo da Facebook account ba tare da ɓata lokaci ba, sannan ba tare da ka sha wahala ba. Shikenan yanzu Facebook account ina ya dawo, ina so zan shiga zan yi dukkan abin da nake so da abin da nake so ba tare da na sha wahala ba ko kuma na samu matsala. Wannan shine hanya da ta dace da ake dawo da Facebook account. Muna roƙonku da ku yi share, ku yi like, sannan ku taimaka wa 'yan uwanku da suke da wayannan matsatsalo. Duk wanda yi share ya samu wani ɗan uwansa ya kalli wannan bidiyo zai samu lada. Mun gode, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.